Da Sa'ad yayi karɓaɓɓiya ce. To kuma kun san hadisin nan da kuke karo da shi farko farkon Riyadu Salihin, wanda ya tsammanin zai rasu ko? Ya ce bai da kowa sai ya ga dukiya, don haka yana so ya yi kyauta da dukiyar nan 2/3, aka ce yawa 1/3, da ƙarshe da aka amince mai da dukiyar duka ma misali. To daga baya kuma ya rayu mai tsawo, ya samu wasu 'ya'yan kuma, yasa ake ce mai Abu Ishaq saboda babban ɗan shi namiji kenan. Don haka bai ma'ana da ya sami wasu 'ya'yan ma daga baya kuma ya yi tsawon rai, gashi mun ji a zamanin Umar gwamna ne a Kufa. To shi ne limaminsu. Sai mutanen garin suka kai kuka, shaka ahlul Kufa Sa'adan, Sa'ad shi aka kai kukan. Su ahlul Kufa su suka kai kukan zuwa ga Umar khalifa shugaban ƙasa, wannan gwamnan namu ya gundure mu, ba mu jin daɗin mulkin shi, ba mu jin daɗin yadda yake. To Sayyidina Umar fa'azalahu, sai Sayyidina Umar ya sauke shi daga khalifanci, daga gwamna, ya sauke shi daga gwamna. Wasu ka ce ba dan yi laifi ba fa, don wasu ka ce siyasan Sayyidina Umar baya barin mutum ya wuce shekara 4 akan kujera. Kowane shugaba da irin nashi salon, shi yana yawan canzawa, ya canza wannan ya koma na wannan, ya canza shi ya koma nan. Wasu ka ce bai barin shugaba ya wuce shekara 4 akan kujera, yana yawan canzawa. Su Abu Huraira su wannan duka kaga da gwamnoni ne, duk yana sassake su. Haka nan yake yin tsarin mulkin shi. To lokacin da ya sauke shi, fasta'amala alaihim Ammaran, sai ya nada Ammar bin Yasir. Ya ce Ammar bin Yasir ya koma ya zama shine gwamnan Kufa. Yanzu shi kuma Sa'ad bin Abi Waqas ya dawo kusa da shi. Wasu suka ce yayi haka ne dan ya dawo kusa da shi, ya zama cikin masu bashi shawara. Ai kaga ko da ya zo rasuwa ya nuna da suna da rai irin waɗannan masu ran 'yan aljannan nan su kaɗai ya tattara su da wannan Abu Ubaida ta bin Jarrah, Abu Ubaida ta bin Jarrah da yana da rai da shi zan naɗa shi, amma tun da bai da rai cikin waɗannan ragowar 'yan aljanna wanda aka zaɓa ya yi. To kaga yana girmama waɗannan mutanen. Wasu suka ce shi yasa ya dawo da shi Madina, ya dawo headquarter kenan, ya kasance kusa da shi. To ana cikin haka ne ya naɗa Ammar bin Yasir. Fashakau hatta zakaru annahu la yuhsinu yusalli. Cikin kukan da suka kawo masa na Umar akan shi Sa'ad shine bai ma iya sallah ba. Sa'ad bin Abi Waqas bai iya sallah ba. Na'am? A ba Ammar bane. Shi Sa'ad din ne dai. Ai nan an ce bayan da aka sauke Sa'ad sai aka nada Ammar, wato wannan jumla ce da ta bujiro. Amma har yanzu maganin Sa'ad ake mana, cewa Sa'ad bai iya sallah ba. To nan ci gaba malam.
فأرسل إليه فقال يا أبا إسحاق إن هؤلاء يزعمون أنك لا تحسن تصلي. قال أبو إسحاق أما أنا والله فإني كنت أصلي بهم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أخرم عنها، أصلي صلاة العشاء فأركض في الأوليين وأخف في أخريين. قال ذاك الظن بك يا أبا إسحاق.
طيب nan yayi. To shi Sayyidina Umar bayan da aka kawo wannan kuka gare shi har ya sauke shi ya nada Ammar, sai ya ce mishi farsala ilaihi faqala ya Aba Ishaq, ya aika mishi cewa to ya kai baban Ishaq, shine Sa'ad bin Abi Waqas, inna haula yaz'umuna, waɗannan mutanen da kake shugabantan su suna rayawa cewa annaka la tuhsinu tusalli, baka iya sallah ba, sallar ka ba ta da daɗi, ba ka yi sallah da kyau. Qala Abu Ishaq, Abu Ishaq shine shi Sa'ad bin Abi Waqas, yake cewa amma ana wallahi fa inni kuntu usalli bihim salata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ni dai kam Sallah irin ta manzon Allah nake musu sallallahu. Kun ga wannan yana nuna ƙarshen iya sallah shine yin irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ƙarshen iya sallah. Ma akrimu anha, wato ni bana garaje a sallan nan fa. Ni ina yi usalli salatal isha, in na zo yin sallan isha'i fa arkudu fi ulayaini, wannan salloli raka'o'i biyu na farko ina tsawaitawa a cikinsu daidai gwargwado. Wa ukhiffu fil ukhrayaini, amma ragowar raka'o'i biyun ƙarshe su kuma a taƙaice. Wato ba haka ake sallah ba, raka'o'i biyu in aka zo isha'i za ka yi Fatiha da sura, raka'o'i biyun ƙarshe Fatiha kawai. Kala sai Sayyidina Umar ya ce za ka zannu bika ya Aba Ishaq, dama haka ni nake maka tsammani ka iya sallah, komai naka lafiya lau, kenan matsalar daga wurinsu ne. To amma dai Sayyidina Umar ya riga ya sauke shi. Malamai suka ce wannan ya nuna ya juzu dan maslaha, ko da bai yi laifi ba shugaba kana iya sauke shi saboda maslaha, saboda maslaha, dan ba abu ne na gado ba kamar yadda muke gani, ko haƙƙi ba, haƙƙi na ne ka ƙwace ba, a'a ba haƙƙi ba ne, maslahan ake dubawa. Don haka sai ya dai riga ya sauke shi, amma kuma Sa'ad bin Abi Waqas bai da laifi domin ya faɗi magana kuma Sayyidina Umar ya ƙarfafa hakan cewa daidai ne. Na'am.
فأرسل معه رجلا أو رجالا إلى الكوفة فسأل عنه أهل الكوفة ولم يدع مسجدا إلا سأل عنه ويثنون معروفا حتى دخل مسجدا لبني عبس. فقال رجل منه يقال له أسامة بن قتادة يكنى أبا سعد، قال: أما إذ نشدتنا فإن سعدا كان لا يسير بالسرية ولا يقسم بالسرية ولا يعدل في القضية.
Na'am. Wala yaqsimu bisawiyya.
ولا يقسم بالسوية ولا يعدل في القضية.
Tayyib, yayi. Ai asalin rayuwa kenan. Haka rayuwar take tuntuni har yanzu ba canza take ba kuma. To shine yake cewa nan sai Sayyidina Umar ya naɗa wani mutum ko waɗansu mutane guda biyu su tafi Kufa su bincika mishi yaya Sa'ad bin Abi Waqas yake sallah, ya je su je su binciko. Wannan kuma ba ya ƙaryata Sa'ad ba kenan ko? A'a, yana so ya sami yaƙini ne, ya sami tabbaci a matsayin shi na shugaba. Fasa'ala anhu ahlal Kufa, fasa'ala anhu ahlal Kufa, dan haka ya tambayi mutanen Kufa game da shi Sa'ad bin Abi Waqas. Walam yada masjidan illa sa'ala anhu, ba masallacin da ya ƙyale shi, masallaci masallaci yake bi. Me za ku ce game da limamin shugaban kuɗin nan na baya? Me za ku ce game da Sa'ad bin Abi Waqas? Me za ku ce game da shi? Dukkaninsu wa yathnuna ma'rufan, yaban shi suke, kowa ya ce lafiya lau muke, kuma alhamdulillah sallan shi miƙaƙƙiya, komai yana mana daidai, mu ba mu san wani laifi ba. Hatta da kala masjidan li Bani Absin, a wannan masallaci na Bani Abs. Kun ga wannan ya daɗa nuna akwai sunayen masallatai ko a da kowane masallaci da sunan shi, wa in ma layin, wa in ma ƙabilar da ke sallah wurin, wa in ma wani suna na musamman, wa in ma wani abu da ya faru ko kusancin shi ga wani abu. Babu laifi dan an sa masallaci suna. Faqama rajulun minhum yuqalu lahu Usamatu bin Qatada, wani mutum da ake ce mishi Usamatu bin Qatada a wannan masallaci na Bani Abs sai ya miƙe, yukna Aba Sa'ada, ana mai alkunya da Abu Sa'ada. Ƙala yake cewa amma idna shattana, mu in ka nemi tabbacin mu ka ce mu faɗa maka gaskiya game da sha'anin Sa'ad bin Abi Waqas, fa inna Sa'adan kana la yasiru bisariya, mu za mu gaya ma gaskiya, Sa'ad bin Abi Waqas ɗin nan tunda ya zo nan baya jan jama'a zuwa yaƙi, baya jan matasa, baya jan runduna a tafi yaƙi a ɗaukaka kalman Allah.
Kaga nan wurin an tuhumi imanin shi kenan ko addinin shi. Wala yaqsimu bisawiyya, kuma Sa'ad bin Abi Waqas baya mana rabo akan adalci. Anan an tuhumi mutuncin shi, baya da adalci wurin rabo na daidaita mutane, baya mana adalci shine a taƙaice. Wato wurin rabon kaya kenan. Nan kuma wala ya'dil fil qadiyya, a sha'anin qadiyya, sha'anin gefen shugabanci ma an kawo mishi qadiyya a kotun shi ko wani abu, to nan wurin ma baya adalci. Suka kenan ko ta ina.
Wannan daga saja'un ma za ta wannan kamar akwai to ya hada ne.
Daga ganin daga saja umma. To bari mu ji me Sa'ad ya mai da martani.
نعم. قال سعد: أما والله لأدعون بثلاث: اللهم إن كان عبدك هذا كاذبا قام رياء وسمعة فأطل عمره وأطل فقره وعرضه بالفتن.
Wallahu almusta'anu. Dama kun san Sa'ad bin Abi Waqas tun daga ranan Badar shi fa duk addu'ar shi karɓaɓɓiya ce. Duk abin da ya roƙa to ana karɓa mai. Shi yana daga cikin keɓantattun bayan Allah wanda in suka kuskura suka yi addu'a ta tafi. Yankan wuƙa kenan. Tabbas ne wannan ta tafi. Ai za ku iya tunawa kuwa a karatun kunnen Riyadu Salihin akwai wata mata ta mai rashin hankali a kan rikicin fili, cewa filinta ne, ya ce nashi ne, kai ya ce in magana ki haka ne da sauransu, ya mata addu'a, mugunyar addu'a, Allah ya kashe ta cikin filin. Ya tafi ya bar mata a nan filin ta tsaya, a nan ta je ta faɗa rijiya, nan ta mutu ciki, ta tsufa ta makance ma tukunna, ta faɗa rijiya, ta taɓa waliyan Allah, ta taɓa waliyan Allah, ta faɗa rijiyan ta mace. To Sa'ad bin Abi Waqas yana daga cikin wannan. To ga wani karo na biyu shi ma, kuma shi yana da fushi. Dan akwai waɗanda suke da fushi a bisa ɗabi'arsu, akwai wanda ba su da fushi bisa ɗabi'arsu. Dan in ka kalli Abubakar ka kalli Umar, yanayinsu daban-daban ne ko? Haka Allah yake halittar mu yanayi daban-daban. To shi yana da fushi, yana da haushi, in aka ɓata mai rai kawai zai maka addu'a ne. To wannan da ya zo ya yi mai wannan zargi, ya yi mai ɓatanci ɗin nan, sai Sa'ad ya ce, amma wallahi la'ad'u wan nabi salasin, ni ko wallahi abin da kawai zan yi shine zan roƙi abu uku ne. Abu uku. Allahumma in kana abduka hadha kadhiban, ya Allah in ba wannan naka ƙarya yake mini, kamar ya'an wa sum'a, ya miƙe ne a masallaci kawai riya da sum'a dan a ji shi. Malam Salman ya ce daga jin yadda yake aje saja'un ma akwai matsala, yadda yake daidaita maganan kamar yana waƙa misali, shine abin da yake nufi da saja'u. Da ai wani yayi gaban manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wannan dan uwan bokaye ne ko? Imamun Nawawi ya ce ba a san takalluf ne. Idan Allah ya maka baiwan kalmomi, sai kalmomin suka taho kawai haka suka tafi, babu matsala. Amma kai ka je ka wahalar da kanka ka shirya don ka shirya maganar ta tafi kaman waƙa, shine aka hana. Shi yasa yake daga cikin laifuffuka da limamai suke yi wurin huɗu ba, wai sai sun aje magana da saja'u, maganganun su riƙa karewa iri ɗaya iri ɗaya. Wannan duk takalluf ne. Yi jawabi kawai shikenan abin da ake so da huɗu ba. To ya Allah, in bawan nan naka ya miƙe maƙaryaci ne, ya miƙe don mutane su gan shi su ji shi, to abin da zan roƙa ya Allah, fa'atil umrahu, ka tsawaita mishi rai, wa atil faqrahu, sai ka gana mishi azaba da talauci a tsawon ran nan, wa arridhu bil fitan, ka bijiro mai da fituntunu a rayuwar shi. Wannan za a yi ta mamaki, sahaba annabi ya zai wannan addu'a? Ba za ku wannan tunanin ba?
Ka tsaya sai kai irin wannan ya faru da kai.